Tarin albarka a wannan rana ta Litinin mai tarin albarka, wacce a ita Allah maɗaukin sarki yake wa al'ummar Annabi alaihi salamu gafara gaba ɗaya. Alhamis da Litinin Allah yana wa wannan al'ummar gaba ɗaya gafara banda mutum biyu. Mutum biyun nan su ne wanda suke gaba da juna ba sa magana. Hadisi ya zo, Annabi alaihi salam yana cewa idan Litinin ta zo aka yi gafarar, sai a ce wanda ba sa magana ɗan uwansa, da'ahu ma hatta yasdaliha, da'ahu ma hatta yasdaliha, da'ahu ma hatta yasdaliha. A bar wayannan biyun a manta da su sai sun sasanta, a manta da su sai sun sasanta, a manta da su sai sun sasanta. To da Litinin da Alhamis haka Allah yake yi, kuma wannan ranakun Allah yake ɗaukan ayyukan bayi ake karɓar su. Saboda haka mun yi muwafaka a wannan rana mai tarin albarka muka samu wannan haɗuwa, kuma za mu yi magana akan abin da ya fi komai muhimmanci, shine a taƙawa, tsoron Allah. Tsoron Allah, maganar da zan a kansa ko a kanta na kasa ta kashi uku. Kashi na farko, muhimmancin da taƙawa take da shi. Kashi na biyu, sufofin da Allah ya faɗa idan an sufurtu da su to Allah ya yarda mutum yana da taƙawa. Kashi na uku, me mutum zai yi ya samu taƙawa. Wannan su ne abu guda uku da za mu yi magana da taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To ita taƙawa muhimmancinta na farko, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Mun yi wasiya ga al'umman da suka gabace ku wanda aka ba su littattafai, wato al'ummar annabawa alaihimu salatu wassalam wanda suka wuce. Allah ya ce mun yi musu wasiya, da ku kuma wannan al'umma ta ƙarshe, wasiyar da Allah ya yi ita ce ani taqullah, ku ji tsoron Allah. Ita wasiya, idan aka ce abu sunansa wasiya, abin da ake nufi wani babba mai sani wanda saninsa ya haura naka, wanda yake ƙauna alheri gare ka, wanda yake gudun sharri gare ka, wato sai ya tattara wani abu da ya fi komai muhimmanci sai ya maka magana a kansa. Wannan shi yake kira wasiya. To so da haka Ubangiji subhanahu ta'ala ce wasiya yayi wa al'umma ta farko da ta ƙarshe akan aji tsoron Allah. To sai masana suka ce da akwai abin da ya fi taƙawa to da shi Allah zai wasiya a kansa. Tunda ya zama a kanta Ubangiji ya wasiya, to babu abin da ya fi ta alheri gurin ɗan adam. Haka Annabi alaihi salatu wassalam akwai wata rana da ya wata doguwar huɗuba tun daga sallar asuba. Annabi alaihi salamu da ya idar ya hau minbari ya fara huɗuba, bai tsaya ba sai da za a yi sallar azhar. Da aka yi azhar sai suka ga Annabi alaihi salam ya sake koma minbari ya ci gaba da huɗuba, bai tsaya ba sai da za a yi sallar la'asar. Sannan da aka yi la'asar sai suka ga Annabi alaihi salam ya sake koma minbari, bai tsaya ba sai da za a yi magariba. Da aka yi magariba sai sake koma minbari, bai tsaya ba sai da za a yi isha. To da suka ga haka sai sabai suka ce ya Rasulallahi, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Wannan wa'azin da kai mana kai ka ce wa'azi ne na mai bankwana, ko lokacinka ne ya zo ƙarshe kake so ka tattara mana komai ka gaya mana. Don haka muna roƙonka kai mana wasiya wacce za mu yi wukar gindi da ita bayan ka wuce ta amfane mu. To Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya fara faɗa sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa da'a wa in ta'ammara alaikum abdun. Abinda nake muku wasiya shine ku ji tsoron Allah mai girma da buwaye. Bayan an ji tsoron Allah mai girma da buwaye, sannan yake sai kuma jin umarnin shugabanni da kuma yin biyayya ga abin da shugabanni suka dora ku akai. Ko da bawa ne shugabance ku kakkwara yana shi da aka ce shine shugaba. To a nan gurin Annabi alaihi salamu da aka nemi wasiya, shi ma taqwa ice tsoron Allah. Saboda haka idan muka tsaya iya nan kawai mun tabbatar tsoron Allah to ba shi da wato kwatankwaci a gurin al'ummar musulmi. Sannan daga cikin muhimmancin tsoron Allah shine in kana son ka sami dangantaka tsakanin mutum da Allah, to da tsoron Allah ake samu. Ma'aunin da ake samun wane ya fi wane, to ba da ƙira jiki ba ce, ba da tarin dukiya ba, Ba da iya magana ba, ba da azanci ba, a da tsoron Allah ne. Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi karamci yafi girma a gurin a cikin ku a gurin Allah shine wanda yafi ku tsoron Allah. Idan aka ɗauki mutum aka sa shi a sikeli aka yi masa gida 10, in aka yi masa jadawali 10, kowane jadawali aka ba shi maki 10, idan aka haɗa jimilla zai zama maki 100. Wani gidan a sa lafiya, wani gidan a sa kwanciyar hankali, wani gidan a sa yalwatar arziki, wani gidan a sa samun nasara. To idan ka saka kowane ka ce maki 10, idan a can wani a wajen arziki ya samu 10, watakila a wajen lafiya 2 zai samu. Idan wani a gurin lafiya ya samu 10, watakila a wajen arziki 2 zai samu. To za ka ga a can wani ya fi wani, wani ya fi ne. In aka haɗa jimilla za su zama sun zama kankan daidai wa daida. To a inda wani yake fin wani a guri ɗaya ne tak, inda ya fi shi tsoron Allah. To idan wani ya fi wani tsoron Allah shi kenan, ko da mahaukaci.